Double S Record.
SS Record. Dub Studio.
Iraki 2014.
Yalla bai, mun samu labarin wata budurwa 'yan Punjab ta makale a Mosul.
Sabuwar fassara.
Eh to, akwai wani gurbin aikin da ya rage a nan.
A ina kamfanin yake?
Mosul.
Iraki? Sabon shiri mai ɗauke da sabon labari.
An barkan ki da zuwa Mosul, suna na Rafik. Yawa Gaijoti ita ce sabuwar ma'aikaciyarmu.
Mabiya, magoya baya, makallacin fina-finan kamfanin Alhussein Kurma zababbakar fassara, ku shirya!
Ƙungiyar ta'addacin gabaki ɗaya ta mai da Siriya kango.
Kenan sun kasance a nan ne domin share kowa da komai?
Su ne ke zuwa.
Ku shirya.
Ai na ɓoye waɗannan kafir ɗin. Ismi wa Abraham Alƙa'id. Kar kai ka zabo Alƙa'id.
A cikin shekarar 2025, kamfanin ya bullo muku da wani sabon salo na tsarin aiki a wata sabuwar siga. Gare ku.
Harkar muna buƙatar jajirtattun mata irin ki. Wasu abubuwa a wannan rayuwar na buƙatar magancewa ta ƙarfi da yaji.
Muna cikin wani yanayi.
Tsira da rai yana nan tafe. Nan ne sabon gidanki, yanzu ke mata ce a wajen Sheikh Asad. A'a, ni gida nake so in koma. Mama na da ƙanwata suna can inda ya zo da na Allah wannan magana, ni gida zan koma, da Allah zan koma ƙasar mu da Allah.
Tsira da rai yana nan tafi.
Ana dillanci da kasuwancin wannan shiri a wajen ɗan shawalwalan ɗan kasuwanni Aliyu SD.
Hallau dai wannan shiri zai fita ne a Lahadin farko ta shekarar 2025 tare da asalin fim ɗin Sijjin.
Ai kai alƙawari za ka yi mun. Ka sake ta ko da saki ɗaya ne.
Kar ka sake ka saki matarka.
Ta tala mini shiru da Allah.
Kai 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 kai, dakata. Wallahi ka shiga hankalinka, ka ƙara zuwa kai min irin wannan magana.
Haka nake son ki gari ƙawata.
To ya zan yi? Ni ina so na rabu da yarinyar nan, amma wasu dalilai kawai nake dubawa su suka hana ni rabu da ita.
Wallahi ba zan auri yarinyar nan ba, na haƙura na fasa. Kawai su damu ƴaƴan ƙananan mutane.
Na fi son Ladingo da kai.
Ki ci mutuncinsa, ki ɗaga mai hankali wallahi, ki hargitsa gidan.
Da za ki ce miji ba zai aure ba, dama kun yi alƙawarin cewa ba zai aure ki ba. Uwarsa ce ke?
Ladidi, Ladidi, ki bi ni a hankali. Na rantse da Allah ina gab da ɗaukan mataki a kanki.
To ka sake ni mana, sai me? Ka saki Ladingo? Ai ne ka sake ni Ladingo, gara ka mutu.
Gwara na mutu. Aure sai na yi, ba wanda ya isa hana ni. Kowaye ba aurewa aka aure ki.
Matukar ina raye a duniyar nan ba za ka yi aure ba.
Kar ki ɗauka kin yi nasara abin da kika yi. Wallahi tallahi ne yin aure ke ba ki hana ni yin aure.
Wai kai wani irin lusarin namiji ne, wani yana ce maka saki
Wai ke ba ta jin magana ne, idan ruwanki?
Kar ka ƙara kirana da jahila.
To ake munafuka ce.
Ai wallahi ni zan ce na yi da na sanin aurenka. Me ake ci a gidan naka banda yar kura?
Ba zan sake ta ba.
Na rantse da Allah duk ranar da wannan yarinyar ta ƙara zuwa gidana sai ne mata abin da za ta koma ga Allah ba ta manta da sunana ba.
To wallahi tallahi sai ka bani canji na, bari ka
Kai kai eh a ba a a a a.
Govinda Gopala Madhava ಬಾರೋ ಮಾಧವ ಬಾರೋ ಮುಖವನು ತೋರೋ. ಸ ಸ ಸ ಸ ಸ ರಿ ಸ ಸ ಸ ಸ ಸ ರೆ ಗ ಮ ಪ ದ ಪ ಮ ಪ ಪ ದ ನಿ ಸ ಸ ಸ ನಿ ದ ಪ ಮ ಗ ಮ ಪ ದ ಪ ಮ ಗ ರಿ ಸ. ಸ ಸ ಸ ಸ ಸ ರಿ ಸ ಸ ಸ ಸ ಸ ರೆ ಗ ಮ ಪ ದ ನಿ ಸ ನಿ ದ ಪ ಪ ದ ನಿ ಸ ಸ ಸ ನಿ ದ ಪ ಪ ಗ ಮ ಪ ದ ಪ ಮ ಗ ರಿ ಸ.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Ka faɗa min. Jini, wannan me haka? Wannan ba zai zama na ƙarshe ba. Ko dai ka yi haƙuri a ci gaba da yi da kai, ko kuma ka ware.
But I feel like I'm flying. But I feel like I'm flying. But I feel like I'm flying. But I feel like I'm flying.
Prepared now, no moving funny. I come prepared, let's get a gummy. I come prepared, show me the honey. I want the drip, let's get it runny. Man, I do heater like Eva Sunny. She's got a man, but her man is bummy. And she just want roll with her brother who's gully.
Yaro, wannan mutumi fa da yake sama yanzu ya dawo ƙasa. Baya dawowa a lokacin da ya dace, yana yin dare.
Zan yi masa magana to.
Shi yasa ni ko kaɗan ban ga dacewar a ce ka ba wa tuzuruwa hayar gida ba. Ba ka saurara ta ne, to zuwa gobe ƙarfe 10 zan kulle gidan nan, ba zan iya ba.
Na ce miki zan yi masa magana, ke ki biya masa kuɗin? Ki bar mun komai a hannuna kawai ki shiru.
A kowane lokaci wannan shine abin da kake faɗa min. Tsawon shekara ɗaya kenan kana maimaita min zance ɗaya.
A cikin wannan watanni, mu dai kam sai godiyar Allah, domin barayi ƙara haɓaka suke a kowane lokaci. Duk irin kwaɗon da ka yi amfani da shi wajen garkame gidanka, hakan ba zai hana musu komai ba. Kuma ma abin takaici, har yanzu ba su bar wata shaida da za a iya ganewa ba. Wannan babban ƙalubale ne da muke jefa shiga hukumar 'yan sanda ta wannan gari na Bangalo.
Ya tsohuwa ya gari, a karki da na sa a kawo magunguna ai.
Zan je ƙasar waje ne domin in ga 'yan jikoki na yaro, kuma hakan zai ɗauke ni tsawon watanni. Ba tabbas idan na je zan samu magunguna, shi yasa nake so in tafi da kayana tun daga nan.
Barka dai kawu. Na zo na samu gidanka duka zan ya dauda.
Ba ma sai ka tambaya ba, kudaje ne da wasu irin kwari a ko'ina a cikin gidan nan. Wannan shine babban dalilin da yasa na fece zuwa gidan yata, kwanaki 3 kenan yana zamana.
Barka dai, na zo karɓar magunguna.
Ya haƙuri da Allah, an kira ni daga garinmu, kira na ujila. Idan na dawo sai ne ma magana ko? Kai haƙuri fa.
Shikenan ba matsala, sai kin dawo. Kai, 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 waye kai? Kai, tsaya nan wajen. Saurara fa, saurara, kar ka matsa wannan, ka tsaya nan. Kai, kai, waye kai ne wai? Ka tsaya nan. Kai, kaga, kaga, ka tsaya nan wajen. Ka bari mana, ka saurara goyo. Kai, kar ka yaka. Kai!
Kai ne wai. Na roƙe ka, na roƙe ka, dan Allah na roƙe ka. Wai me yake faruwa da ni ne? Daman me kawai. Yanzu ya dace ka kira wani a wannan lokacin?
Kai aboki, ka duba labarai kuwa?
Dama irin wannan lokacin ne ake ganin labarai? Me yasa kake damuna? Kashe waya.
Aboki, kallon labarai na da muhimmanci.
Ka gane akwai lokacin da ake iya kallon labarai, amma ba irin wannan lokacin na bacci ba.
Aboki, abu na farko da zaka yi, kawai ka kunna talabijin ɗinka.
Abota da mutane irin ku akwai sa ciwon kai. Baran duban game.
A ƙoƙarin gwamnati na daƙile cutar corona, an ba da sanarwa cewa daga gobe ƙarfe 9 kada wanda ya sake fitowa har sai lokacin da aka samu labaran cewa a fito.
Kulle a karo na biyu. Sai me kuma?
Kenan kai hakan yayi maka daidai. Ni ina ganin cewa kai aikinka bai ma shafi irin wannan dakatarwar ba. Amma mu kaga hakan zai shiga hancin mu domin za mu zama marasa aikin yi masu zaman gida.
To shikenan naji, ka iya kashewa da Allah in kwanta?
Kai dan dakata mana. Ya magana Jenny?
Har yanzu ana gidan jiya. Ban samu na kirawo ta ba.
Wai aboki, me yasa ne kuke yin wani irin abu sai ka ce wani mage da bera?
Dan tsaya, ga ta nan ma tana kira na.
Kai da waye kuke ta waya? Tambayar ka nake, kai da wa kake waya?
Abokina ne.
Wani irin aboki? Mace ne ko namiji, ka faɗa min gaskiya.
Anasin ne, shi ne muke ta magana da shi.
Shin ka iya tuna cewa yanzu tsawon sati ɗaya kenan rabu da mai waya da kai? Ko dai dama ka tsara har abada ba za ka ƙara kira na bane.
Ke ce wacce kika fara tsokana ta?
Ragu, ka daina wani waskewa kamar ba ruwanka. Ka ga manta kawai, ka kalli labarai ka ga abin da yake faruwa?
Sosai ma, na gani. Kulle na biyu. Kin ji daɗi ba?
Na yarda laifina ne, amma an ce gobe ƙarfe 9 ba wanda zai sake fitowa ko? Na ce kafin lokacin za mu iya haɗuwa?
Ta yaya ne za ki iya doguwar tafiya kafin wannan lokacin?
Za a kulle gari ƙarfe 9, ni kuma zan iya isowa ƙarfe 6. Sai mu haɗu a wannan wajen da muke haɗuwa, hakan yayi ko?
Shikenan to, amma ki sauri.
To shikenan, sai an jima.
To sai kin zo. Halo? Kina ina ne?
Ya haƙuri dan Allah, na makale a cikowa ne, amma nan da minti 15 zan ƙaraso kaji?
Tsawon lokaci ina jiran ki, wai kina ina ne haka?
Ina daidai wannan shataletalen ina karasowa. Na faɗa maka yi haƙuri, nan da mintuna 15 zaka ganni, kaji?
To ina jiran ki.
Ka ɗan yi haƙuri, kaji? Nan da mintuna 15 zan ƙaraso. Na makale a cunkoson ababen hawa ne.
Aboki, wai na kuka shiga ne haka? Me yasa baka daga wayata da wuri ba? Na kira wayar Jenny ita ma, na same ta ma a kashe.
Jenny kuma?
Aboki, ba Jenny bace, Anacin ne.
Anasi.
Me yake damun ka ne haka? Ya na ji maganar ka tana wani iri ne. Eh, hello? Hello?
Jenny.
Mun yi da cewa za mu haɗu da ita ƙarfe 6 daidai. Na kira ta ƙarfe 6:15. To yanzu tana ina ne haka wai? Shin wai ina ta shiga ne haka? Yaushe ne mana dawo cikin ɗaki? Halo Jenny, kin tsaya da ni tsawon lokaci, ina ne kika shiga haka? Kin ce minti 15 za ki ƙaraso, yanzu kuma ƙarfe 9 daidai.
Halo.
Halo. Halo. Waye ne? Halo Jenny, waye ke magana? Ina Jenny ne?
A wannan mara yayin da wani ke jin yunwa, ba zai damu da kukan kowa ba sai muradin shi. Abin da kake buƙata shine masoyiyarka Jennifer. Abin da kake ƙara buƙatar sani shine ka tambaye ni tana ina.
Kai jinin malam. Waye ne kai? Waye da Jenny ce tana ina ne?
In ma dai ni ne na je wajenta, ko kuma dai ita ce ta zo wajena, a halin yanzu dai ma ko ma me Jenny tana tare da ni. Ga dai wayarta a hannuna.
Bai dame ni ko kai wane ne ba. Abin da kawai na gane kana da buƙatar wani abu a wajena. Me abin da kake buƙata ne?
Yayi kyau. Gaskiya ba laifi, kana da basira. Baka ɗau dogon lokaci ba ka fahimci komai. Kai tsaye zan bayyana ma waye ni. Dillalin ƙwayoyi ne. Na tura a kawo min ƙwayoyi, amma ba za su ƙara so gare ni ba saboda wannan kullun da aka yi. Don haka kai ne zaka je ka ɗauko ka kawo su. Zan fara ma ina zaka kawo, in ka kawo min kayana daidai. Zan sallamo maka budurwarka cikin ƙoshin lafiya ita ma.
To amma me yasa ka zaɓe ni akan wannan aiki?
Baran fito ma mutum kaɗai mai safaran magunguna ne aka lamuncewa ya yawo a cikin garin nan. Ire-iren ku ne kaɗai suke da lamunin siyawata. Shi yasa na zaɓe ka akan wannan aiki.
Me yake tabbatar da cewa idan na kawo ma kayanka zaka sallamo ta?
Mukan yi siyayya mu ɗauro a jirgin ruwa, mu kuma mu tawo a wani abin hawan kuma mu zo mu haɗe a garinmu. Ka san me kawo yarda, to kai ma dai irin haka ne za ta kasance. Baka da wani zaɓi fa.
Da ka zaɓe ni akan wannan aikin baka yi tunanin zan bijire ma ba? Idan yanzu na ce ba zan yi maka wannan aikin ba, me abin da za ka yi?
Kafin na zabo ka wannan aikin, sai da na ɓata lokaci ina tunani. Na yi nazari akan yadda zan ƙulla maka tarko ba za ka fiye ba. Wannan shine shiri na.
Me kake nufi?
Dukkan wani bayanin ka ba abin da bai zo hannuna ba. Idan kai mun gardama nan da minti 5, za ka iya tsintar kanka a magargama. Sanin yadda aka yi na samu bayanan sirrinka. Wannan ya rage ina ka, ba zan gaya ma ba, kai tunani.
Kaga.
Ya rage ina ka, ka je kai tunani, kai mun aiki na.
Ka tsaya na ce ma, Dakata. Aikin banza! To kinan a wannan wajen a ina ne zan ga wannan kayan?
Ina kake so a kai ma kayan?
Zan tura ma adireshin ta WhatsApp. Ka tabbata kayana ya je lafiya sannan ka kira ni.
Wayo Allah ta kwakya, 'yan sanda.
Kai kai wata nan haka, dakata dakata. Eh, tsayar a nan wajen nan. Sako daga ciki, sako sako. Na ce ka sako ba?
Barka da yallaɓai.
Yawa, ina zuwa ne haka?
Yallaɓai, ni mai safarar magunguna ne.
Eh, katin shaida aiki.
Yawa, to shike ne yallaɓai, gashi.
Don ina ne inda zaka kai shi?
Yallaɓai, zuwa asibitin Indira nan hanyar.
Don shi kenan. Kai Rabish, zo ka duba wannan motar da Allah ka gani.
Yallaɓai. Yallaɓai, magungunan suna cikin fridge ne, idan aka buɗe za a iya samun matsala yallaɓai.
Kai, na sani ai. Kai je ku buɗe min.
Yallaɓai, akwai allurai a ciki. Za a iya samun matsala idan aka buɗe. Idan akwai tambayoyi zan iya amsa yallaɓai.
Kai, na san da hakan ai, amma sai mun duba. Kai Rabish, yi sauri ka buɗe da Allah.
Yallaɓai. Yallaɓai.
Na faɗa maka tun da ka je kai sauri ka buɗe wannan abun. Kai sauri, yi sauri ka buɗe mana.
To yallaɓai.
Kallon me kake yi? Ka buɗe mana.
Buɗe wai zan yi yallaɓai. Zan buɗe yanzu.
Barka yallaɓai.
Yallaɓai. Yallaɓai Ashok.
Kai kuma ina zaka je? Me kake yi nan?
Yallaɓai barka. A wannan tsohon daren me kake yi ne wai? Yallaɓai, magunguna na ebo, zan je na kai su zuwa Indira.
Kenan ka san shi ne shi wannan ɗin? Na san shi, shine yake kai mana magunguna gida.
Ƙwarai yallaɓai, zaka iya tambayar sa, ni ne nake kai musu magunguna.
Kai Ramish, ku ƙyale shi, na san shi, ku bar shi ya tafi kawai. Ya guri yallaɓai.
Na gode yallaɓai. Na gode yallaɓai, a soka lafiya. Yallaɓai, idan kana buƙatar magani ka kira ni kawai zan kawo ma. To na gode yallaɓai, a sauka lafiya.
Ramish, dan buɗe wannan wajen ya wuce.
Halo.
Yayi kyau. Ka kawo min kayan kwalami lafiya.
Na gama duk abin da ka ce min. Ka ƙyale Jini ta tafi.
Zan ƙyale ta. Tabbas zan ƙyale ta. Amma fa ba yanzu ba. Saboda har yanzu aikin da zan sanya ka bai kare ba, ka gane.
Wace irin magana kake min haka?
Kai ne fa ba mago ba ne. A cikin gwaje-gwajen da zan yi maka wannan ƙarami ne. Mai tsitsi ne a cikin abin da za a yi.
Kai kaga. Da alama kana wasa da ni. Wannan aikin ma da na yi tamkar ina tafiya akan reza ne. Saura kaɗan 'yan sanda su ƙwamshe ni su gane ni. Allah ne kawai ya taimake ni na yi sa'a na fece daga wajensu. Gaskiya ba zan ƙara ba.
Kaga hakan na nuna cewa kana da babbar sa'a wajen 'yan sanda. Ka ɗan sake jarrabawa. Sa'ar ka da 'yan sanda mu gani.
Kai, kaga. Ka fara wuce gona da iri. Idan ka bari na kama ka ka shigo hannuna ba?
Wajen zuwanka na gaba zai kasance ofishin 'yan sanda.
Wannan ofishin 'yan sandan?
Ofishin 'yan sanda na Ajana Nagar za ka je. Ba za ka tsaya ko ina ba sai ɗakin ba da hujjoji. Ka je ka ruguza kundi mai lamba 124 rukuni na 12.
Zan je ofishin 'yan sanda. Idan dama a ce suna jira na ne in ƙaraso su bani wannan hujjojin in ruguza. Da alama baka san su waye 'yan sanda ba. Idan tsotsayi ya sa suka kama ka ba, ka zama taɓaɓɓe.
Kaga, na riga na sani cewa kai ba za su kama ka ba. Ba ma da isasshen lokaci. Ku Kuma muna da ayyuka da yawa, ya kamata a ce ka yi sauri.
Gaskiya ban shirya ɗaukar kasara irin wannan ba. Irin wannan kasara ba zan iya yin ta ba.
Baka da wani zaɓi da ya wuce ka ɗauki wannan kasadar a hannunka. Zan turo ta ɗauka a wayarka ka duba.
Kai jinan, a ina ka samu wannan ɗaukar ne?
Sam kar ka dama kan wannan, ba abin da ya shafe ka ba ne. Abin da nake so shine ta kowane hali ka je ka ƙarasa abin da na sanya ka. In ba haka ba kuma za mu iya samun matsala da ni da kai. Kar ka tsaya wani dogon tunani. A bayanka akwai wani abin hawa yana nan. Ka ɗauke shi kawai ka tafi.
Wannan ba abu ne mai sauƙi ba. Na je ofishin 'yan sanda domin ruguza wani kundi. Yanzu me abin da zan yi?
Waye kai? Me abin da kake so? Me yasa ne ma bana ganin fuskar ka sosai? Me yasa ne kaje kuka yi fada? A ina ne ma inda kuka yi wannan fadan?
Yalla bai, wannan ba a garin faɗa na same shi ba.
A ina to?
Fashi aka yi min, yalla bai. Yalla bai. Yalla bai, ni dai suna na Ragu, suna na Ragu, yalla bai. Aiki na shine safarar magunguna, yalla bai. Safara nake yi, kaga kamfanin mu. Yalla bai, ka san titin Fitan Ali, wannan titin akwai yan fashi. Yalla bai, yalla bai, karata guda huɗu ne. Ba su da imani, yalla bai, karata huɗu.
To, naji, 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 shikenan. Kai Barakash, yi sauri ka mika masa ruwa ya dan sha ko ya huce. Ga ruwa, ɗauki ka sha.
Na gode, yalla bai.
Kai, ka sha a hankali bana, kar ka je ka sha ka kware ka mutu. Nan fa ofishin 'yan sanda kake, ba wani abin da zai same ka. Ta shi kenan, yanzu kana iya faɗan me ya faru ne. Kana jira da abin ne ko kuwa?
Eh, yalla bai, zan faɗa maka, zan faɗa maka yanzu.
Kai Shinul, je ka rubuta abin da zai faɗa.
Suna na Ragu, yalla bai. Na kasance ina aiki a wannan kamfanin da ake cewa Midwill. Aiki na shine safarar magunguna, yalla bai. Yalla bai, a safarar ƙarshe da na yi ko bayan na kammala aiki na nan kusa da JP Nagar. Ya ma sunan wajen ne, yalla bai? Putin Hill, nan wajen ne nan. Ina cikin tafiyata, ina tafiyata a hankali, kawai sai na ji ƙarar mota asibiti. Domin ba da hanya ga wannan mota sai na yi ƙasa ƙasa na koma tafiyata a hankali, yalla bai, saboda su samu su wuce. Yalla bai, na ɗauka wannan motar asibitin za ta zo ta wuce ni. Kawai sai ta taho ta tare min hanya, ta rufe ni, yalla bai, ya zan yi? Ba an kara da me ya faru a wajen ba. Murɗa murɗan karata su ɗaya, labai, suka sako daga motar suka tunkaro ni. Nan fa tsoro ya kama ni, yallaɓai, cikin firgici ya zan yi? Sai na ɗauki jakar kuɗi na na rataye ta a bayana. Ina ƙoƙarin na ɓoye wannan kuɗin, yallaɓai, amma ba zan iya ba. Ta ƙarfi da yaji wannan karatan suka zo suka shaƙe min wuya na, yallaɓai. Na yi na yallaɓai, na yi in ƙwace amma na kasa kwacewa, yallaɓai. Ka san wani abu kuwa? Kawai ya ɗauko wuƙa ya sanya min a wuya, yallaɓai, ya ce in yi shiru. Na ƙara tsorata, yallaɓai, sai na yi ƙoƙarin janyo jakatan dawo da ita gaba. Shikenan sai na buge masa kafa a, yallaɓai. Shikenan sai ya ji haushi akan abin da na yi masa. Da ya taso sai kawai ya fara duka na ka da ni. A nan fa na faɗa ƙasa, yallaɓai, cikin wani mawuyacin hali bana ganewa. Kafin na yi wani yunkuri, yallaɓai, na taso, wayannan mutanen da suka zo suka ƙwace min kuɗi na bayan da zan yi, suka fece a cikin motar, sun fece, amma kamfanin mu za su ɗaura wannan laifin ne a kaina. Yallaɓai, zan iya rasa aiki na. Dan Allah ka taimaka min, yallaɓai, ka taimake ni, dan Allah ka taimake ni.
Shi kenan, to, me lambar motar ne?
Eh to yallaɓai, lambar motar, lambar. Eh to yallaɓai, ba a zana lambar motar ba, sai dai kawai sun dan sa sticker ne a wajen, yallaɓai.
Sticker kuma aka sa? To me aka rubuta a jiki?
Kama ni in zaka iya. Shine abin da aka rubuta. Wannan shine abin da na gani a rubuce, yallaɓai. Ya zan yi to? Shine abin da suka rubuta.
To, sticker. To shi kenan, sticker. Ka rubuta abin da ya faru da kai a jikin wannan takarda.
To yallaɓai.
Hello, ɗakin iko. Ofishin 'yan sanda na JP Nagar ne ke magana a halin yanzu. A nan wajen Fotin Hill akwai 'yan fashi a nan wajen da aka samu. Yawa. Wata ambulance ne mai ɗauke da lamba. Kamanin za ka iya shine abin da aka rubuta a jikin lambar motar. A fargar da 'yan sanda na nan wajen.
Yallaɓai, shayi.
Ina fatan baka zabga sukari ba ko? Matata ta sheƙe ni da suga. Gaba ɗaya ta lalata min jikina da shan suga. Kai Prakash, a shigar da wannan a cikin na'ura.
To yallaɓai.
Motar 'yan sanda mai lamba 102 na kan aiki halin yanzu.
Ai ba laifi, na gane. Duk da cewa sauran wata ɗaya ya ritaya, amma gaba ɗaya ya ƙi ƙyale mu mu huta. Kayan Allah ba zai rabu da wannan mutumi ba. Kai, wannan beraye ba sa kyautawa. Duk irin yadda na ɓoye kaya sai sun zazzago sun faɗo da su sun cinye. Wannan wani irin tashin hankali ne.
Wannan matsin me nake ji?
Kai barani, zo nan wajen.
To yalla mai, gannan zuwa.
Kundi mai lamba 124, layi na 12, ka tarwatsa shi.
Lamba 124, rukuni na 12.
Kai, wai ina wannan mutumin ya tafi ne? Kai, me abin da kake a nan wajen ne?
Ya haƙuri yallaɓai, na ɗauka ban ɗaki ne a nan haka.
Kada ya kai mana fitsari.
A ban yi fitsari ba yallaɓai. Ya haƙuri yallaɓai.
Kai, wai mun buɗe ɗakin can ne ko kuwa?
Yallaɓai, na mu ne, na je na ajiye wani kundi yanzu nan.
Shi kenan to, maza a je a kulle yanzu. Gashi, ka sanya hannu yanzu.
To yallaɓai, to.
Kai Barkash.
Yallaɓai.
Wannan tsoron da yake nuna ina ganin cewa ba shine barawon ba.
Ni ma dai abin da nake ji kenan.
Zuwa da safe yallaɓai zai zo, sai ka zo ka same shi.
To yallaɓai.
In to na jije ka. Kai, dakata. Kayan da takardar korafin da aka rubuta kuma ya da haka.
To kenan takardar hannuna?
Me ya faru da kai ne kake irin haka ne wai kai? Idan kana irin haka zaka sha su farfada kuwa. Maza ka kiyaye ka tafi gida, ka ji ko?
To yallaɓai, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri. Mantawa ne ta zama yallaɓai.
Kar ka ƙara yadda ita, ka ji ko?
Na gode yallaɓai, na gode, na gode.
Ka kiyaye dai. To yallaɓai.
Ragu, na ƙyale kowa na zaɓi in yi rayuwa da kai. Ina fatan dai ba za ka ci min amana ba.
Jenny, ki dai bakin amince da ni ba? Ki yarda da ni mana. Na kammala aikinka.
Ya yi kyau, gaskiya kai gwani ne, ka iya yin komai akan tsari. Ba ƙananan mutane ba ne masu ƙaramar soyayya suke iya wannan aiki. Lallai sai mutum yana son budurwarsa sosai zai iya sai da rayuwarsa ya wannan aiki. Gaskiya kana
Kaga ya isa haka, bana buƙatar wata jinjinawa gare ka. Ka faɗa min me zan yi da wannan kundi.
Ka fara turo min hoton shi.
Shikenan, ina zuwa. Ka gan shi?
Na samu kundin. Abin da ya rage maka, ka ƙone shi kawai.
Ka ɗauka cewa ban da wayo ne? Ba zan yi komai da wannan kundin ba har sai ka sako Jani.
Bari an baka wani labari to. A wani lokaci da ya shuɗe, akwai wani mutum dan ba ruwana. Ya kasance mai safarar magunguna zuwa gidajen mutane tun daga safe har zuwa yamma. Wannan mutumi a wani dare kawai sai ya yanke shawara cewa ya dira gidan mutane ya yi kwamusa. Ya kwaso abubuwan da yake buƙata. Ya kuma tura wannan kuɗin zuwa Dubai domin siyan wata kadarorin da kuma buga caca kala-kala. Cikin wata ɗaya, shi da budurwarsa sun tsara cewa za su fece zuwa Dubai domin yin sabuwar rayuwa. Sai dai kawai shi wannan barawo bai san cewa wannan katin shaidar mallakan dukiya da ke cewa nasa ne baya inda ya ajiye shi. An sauya masa wajen da ya dace.
Ta yaya aka yi duka san wayannan abubuwa?
Ba ma iya wannan ba, na san abubuwa da yawa game da kai. Wannan kawai samfuri ne, idan har baka ƙone wannan kundin da nace ba, to zan babbake wannan kudirin naka wanda shine rayuwarka ta gobe.
Kaga, kaga. Shikenan ta wuce, zan yi abin da kace, zan ƙone wannan kundin shikenan.
A wannan rayuwa ba wani wanda yake ɗaukan mutanen kirki da muhimmanci.
Shikenan na ƙona.
Kafin ka je min kowane aiki, ina sanya maka sharaɗi da kuma irin abubuwan da nake so. Ina da tambaya gare ka, shin ka san wata allura C3?
Ban san komai akan ta ba.
Kar ba kai min gariya, ba na san haka, ko da yake manta kawai. Ita wannan allura ce da ake lalata jikin ɗan adam da ita. A cikin sa'o'i 3 take zuƙe jinin mutum baki ɗaya. Daga nan kuma sai mutuwa. Saboda haka to zan jarraba ta akan budurwarka.
A'a, dan Allah, a'a, ka bari dan Allah, ka yi haƙuri dan Allah, dan Allah ka bari, kar ka yi haka, dan Allah, Jenny, Jenny kar ki damu, zan taimake ki, dan Allah ka bari, ka bari dan Allah, dan Allah, a'a, kaga, ka saurare ni, kana jina, Jenny ki haƙuri, zan yi wani abu
Idan baka yi abin da na ce ba kafin nan da ƙarfe 4, to gaskiya zan ɗirka mata wannan allura. Za ka rasa wannan budurwa
A'a, dan Allah, ka yi haƙuri, dan Allah ka saurare ni, yi haƙuri, a'a, a'a, wayyo, a'a. Jenny. Dan uwa 'yan sanda. Kai sauri ka fece, in ba haka ba, shirin mu zai tarwatse. Kai amfani da wannan hanyar. Kai tsalle ka tsere, ka tsere. Wannan mutumin ya san abubuwa da yawa a kaina. Ya tabbata mutumin da muka san juna ne.
Na yi dukkan abin da ya kamata a ce na yi. Dan uwa,
Dan uwa, dan uwa, makulli na uku ya ki amfani. Munna.
Ka ɗauki dogon lokaci aboki, kafin ka gano ni ne.
Amma dai kai tsaye ka manta cewa mu abokai ne? Wai dan Allah, me abin da yake damun ka ne? Me yasa za ka yi min haka? Dan Allah ka faɗa min me abin da nema?
Me kace? Aboki? Kai fa tamkar dama ce a hannuna. Shine kake tambaya ta me kai?
Ni din wai?
Warai, kai din.
Me abin da ne?
Za ka iya tuna 22 ga watan Maris shekaru 3 da suka wuce? Shin ka tuno?
Har yanzu ban tuna komai ba.
To zan tuna maka. Ni da kai mun je gidan mai safara, Malam Farkash, ka tuna? Ka tuno lokacin?
Ina tuna wannan lokacin akwai wata adaka da muka samu a cikin gidan. Mun buɗe wannan adakar. Dan uwa, ka san cewa wannan adakar ta ki buɗuwa kuwa? Kambala. Dan uwa, 'yan sanda. Shirin mu zai lalace. Mu gudu, mu gudu kawai, mu gudu. Idan muka ba hanya ɗaya za a iya kama mu, ka gane? Ka ba hanya ta daban. Je ka, je ka. Yi sauri ka yi tsalle tsalle.
Kamar da yadda ka faɗa mun, sai na yi tsalle na faɗa wani gida. Ashe ban sani ba mummunar kaddara ta ce za ta kai ni. A daidai lokacin da na aikata wannan kuskuren, kai kuma a lokacin ka fece. Na yi kuka na ihu domin a taimake ni, kai kuma kawai ta kuɗin nan kake ka fece da su. A haka na samu na ƙuƙuta ni ma na tsira. Amma gaba ɗayan jikina da fuska ta babbake suke. Na zama abin tausayi wannan lokacin. Tun daga wannan ranar nake jin kunyar nuna fuskata ga mutanen waje. Kullum ina kwance cikin duhu. Duk wannan abin ba don kowa ya faru ba, saboda kai ne.
Wayyo Allah. Munna, ka fahimce ni ba a daidai ba. Ka fahimce ni ba a daidai ba, ka tsaya ka saurare ni Munna. A yayin da muke ƙoƙarin tserewa na ce ma ka yi ta wani wajen ne daban fa. Ban taɓa sanin cewa a wannan wajen akwai wuta ba. Ban san abin da ya faru da kai ba, ban san ka faɗi ba. Sannan Jenny kaga ba ta san abin da ya faru ba ita ma. Jenny babu ruwanta fa.
Ba zan ƙara yarda ka cuce ni ba. Ka riga ka lashe mintuna 20 da na baka. Baka iya ceto abota ba. Ka ceto budurwarka. Ka ƙarasa abin da na saka. Ka je ka yi abin da na ce.
Muna ɗan tsaya. Aikin banza kawai. Wayo Allah.
Rabin kwalba dai, rabin kwalba, rabin kwalba ba zai taɓa isa ta ba. Ba zai taɓa isa ta ba rabin kwalba. Na faɗa ma ba zai ishe ni ba. Corona ce ta sheke wayannan mutane ba. Abin da na faɗa masa kenan. Idan yan uwansu suka zama shekaku ta wannan hanyar, ba fa za ma su samu wajen binnewa ba.
Ɗaruruwan kabarurruka ne a nan wajen. Faɗa min wanne ne wanda zan haƙo a ciki.
Sunan shi Prakash Reddy, ya kuma mutu awanni 16 da suka wuce. Wannan shine kaɗai abin da na sani. Ka nemi kabarinsa, ka gutsuro mana yatsunsa. Zanen yatsunsa muke buƙata, za mu yi amfani da su. Wannan shine aikinka.
Kai dallacin hamugo. Ka fara taɓuwa amma. A nan wajen ba wani suna, sai dai lambobi kawai. Ka faɗa min. Wanne ne wanda za buɗa? Ka faɗa min.
Ko da zaka cika duniya da hayaniya, wannan shine abin da na sani. Idan ka ce zaka raina mun hankali, kai mun Shirme.
Kaga, hello? Ka saurare ni mana.
Ka san me abin da zai biyo baya, abin da zai faru da kai.
Ka ƙara min wani bayani mana munna. Halo? Halo?
Da kowannen kundi da muka rubuta sunayen mutum 32 wanda suka zama shekaku ta hanyar corona.
Kundi. Prakash Reddy. Yawa. Prakash Reddy guda biyu na gani a nan. Wanne nake nema kenan?
Awanni 16 da suka wuce ya mutu.
Na gan shi.
Ka kammala wannan?
Na kammala, na gama.
Ya dai da haka, na ji kana wani irin nishi, kamar wani wanda ya sha da ƙyar, ko kai fama ne? Shin ka sha wahala ne haka wajen haƙawar, ko kuwa kabarin ne baka yi saurin ganowa ba?
Duba wannan abun ba ne. Wani mara jin daɗi ne. Muna kamanceceniya da shi. Shi ne yake tafi na ko ina na je. Hatta nan wajen sai da ya zo. Ya farmake ni yana ƙoƙarin sheƙe ni. Shi ne na samu sa'a na ɗauke makamin nashi. Ni kuma na gama da shi a wajen. Shi ne na tura shi cikin kabarin.
Ya yi kyau, abin ya yi aiki.
Wani abu ne kake cewa ya yi?
Wata sabo ƙwaya ce ta shigo cikin kasuwa. Shi da na ɗauki wannan ƙwayar na jefa ta cikin abin shaƙarka. Gashi kuma ta yi aiki kamar yadda na so. Duk wani abin da ka gani ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Gaskiya aboki, ka bani dariya sosai.
Amma kai dan me yasa kai mun haka ne? Kai dai tsinanne ne. Akan me yasa ne za ka yi mun haka dan Allah?
Ɗaukar fansa, ƙudiri na nan shine in sanya ka cikin tashin hankali da wahala a kowane daƙiƙa na rayuwarka da zai motsa maka, shine burina kawai.
Rufa mun baki. Kawai saboda kana so ka ji daɗi ka sanya na wahala, shi ne za ka ringa min wayannan abubuwa.
Shin ka san wani abu ma kuwa? Shin wannan zanen yatsun da ka je ka ɗauko bayan duk wannan doguwar wahala, ka san na waye? Ka san zanen wane ne?
Ta yaya za a yi na sani bayan wannan hamagon shirinka ne da ka shirya?
Shikenan, shikenan, to zan fara maka. Shekaru 3 da suka wuce, watan Maris 22, mutumin da muka dirawa cikin gida muka yi masa wannan kwamusar. A wannan lokacin da abin da aka so bai yiwu ba, amma kuma
Kana so ka ce mun kai?
Duk abin da wannan mutumin ya tara ba shi da magada, kaga daga yanzu wannan dukiyar tasa gaba ɗaya za ta dawo tawa, tunda a wancan lokacin kai ma ka yaudare ni, ka gudu da abin da muka samu, kuma ta hanyar ka zan samu.
Me kake nufi da hakan? Wai me kake cewa haka?
Kawai ka tafi wancan wajen, ka je za ka ga wata na'ura, ka yi amfani da wannan zanen yatsun, ka sanya dukkan kuɗin da ka gani a cikin asusun, ka hankaɗo min shi. Idan ka yi ƙoƙarin zuwa da wata gajeriyar yaudara taka, ka riga ka san me abin da zai faru. Yarinyar ka je ni ba za ta dawo gare ka ba.
Kai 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 A kaga kana ji, bana buƙatar ka ko kuma kuɗin ka. Je ni kawai nake buƙata, idan wani abun ya faru da ita ba zan rabu da kai ba. Banza kawai.
Yawa. Halo. Na kammala aikinka. Na tura ma gaba ɗaya. Yanzu aikin banza.
Me ya faru ne?
Murfin ƙofar ne ya karye min.
Idan baka manta ba, idan ana so a sarrafa shanu ba a daure kafar su. Ana zuro musu igiya ne cikin hanci su. To kai ma da irin haka ne. Yayin da na baka wannan aiki, kai da kanka ne ka buɗo kanka kofofin matsaloli guda biyu.
Batirin waya ta saura ɗigo ɗaya. Dan Allah na roƙe ka faɗa min ina ne Jeni take. Ka taimaka dan Allah munna, na roƙe ka faɗa min dan Allah tana ina ne wai. Dan Allah ka faɗa min munna.
Kafin ƙarfe 4 na safiya ka je sabuwar plaza. Za ka iya samun Jeni a wajen. Idan kai kuskure ka makara, zan tabbatar cewa baka manta ni ba har zuwa numfashinka na ƙarshe. Za ka yi nadama, wannan alƙawari ne ma.
Halo. Halo.
Jenny! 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 Muna! Jenny! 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 Muna! Jenny! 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 Amma kai dan kana ina ne? Ka fito mana! Jenny! Muna! Kai Muna! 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 Muna, kana ina ne haka wai? Muna!
Ragu, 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 abin dariya ragu.
Muna, dan Allah ka yaƙuri, ina Jenny take, tana ina? Muna, Muna!
Dama haka rayuwa take. Abin da ka shuka a kowane lokaci shine dai abin da zaka girba, ragu. Ina tausaya maka. A wancan lokacin ka kuɓuta ka tsere. Yanzu kuma ka shigo komar da ba mai fitar da kai. A wancan lokacin kana kallon kamar shaidani ne ke binka. Yanzu zan tabbatar ma da gaskiya.
Muna, Muna, na roƙe ka dan Allah ka yarda da ni. Ah, Muna, Muna, laifina ne Muna, dan Allah ka bari mun, laifina ne. Muna, na roƙe ka dan Allah ka bari Muna, Muna, ka bari dan Allah, na roƙe ka.
Zan tabbata cewa tsawon lokaci baka manta da ni ba, har izuwa numfashinka na ƙarshe, ni ne wanda za ka ringa tunani. Duk da cewa mun ɗauki fansa mun huce, abin da kai kuma ba zai daina bibiyar ka ba. Ko da ka yi tunanin fecewa daga ƙaddararka, muryoyinmu ba za su daina razanar da zuciyarka ba.
Iraki 2014.
Yalla bai, mun samu labarin wata budurwa 'yan Punjab ta makale a Mosul.
Sabuwar fassara.
Eh to, akwai wani gurbin aikin da ya rage a nan.
A ina kamfanin yake?
Mosul.
Iraki. Sabon shiri mai ɗauke da sabon labari.
An barkan ki da zuwa Mosul, suna na Rafiq. Yawa Gaijoti ita ce sabuwar ma'aikaciyarmu.
Mabiya, magoya baya, makallacin fina-finan kamfanin Alhussein Rukur Mazababbakar fassara, ku shirya.
Ƙungiyar ta'addacin gabaki ɗaya ta mai da Siriya kango.
Kenan sun kasance a nan ne domin share kowa da komai?
Su ne ke zuwa.
Ku shirya.
Ai na ɓoye waɗannan kafir ɗin. Ismi Wahab Abraham Alƙa'id. Kar kai ka zabo Alƙa'id.
A cikin shekarar 2025, kamfanin ya bullo muku da wani sabon salo na tsarin aiki a wata sabuwar siga. Gare ku.
Harkar muna buƙatar jajirtattun mata irin ki. Wasu abubuwa a wannan rayuwar na buƙatar magancewa ta ƙarfi da yaji.
Muna cikin wani yanayi.
Tsira da rai yana nan tafe. Nan ne sabon gidanki, yanzu ke mata ce a wajen Sheikh Asad. A'a, ni gida nake so in koma. Mama na da ƙanwata suna can inda ya zo da na Allah wanda muke ni gida zan koma, da Allah zan koma ƙasar mu da Allah.
Tsira da rai yana nan tafi.
Ana dillanci da kasuwancin wannan shiri a wajen ɗan shawalwalan ɗan kasuwan Aliyu SD.
Hallau dai wannan shiri zai fita ne a Lahadin farko ta shekarar 2025 tare da asalin fim ɗin Sijjin.
Ai kai alƙawari za ka yi mun. Ka sake ta ko da saki ɗaya ne.
Kar ka sake ka saki matarka.
Ta tala mini shiru da Allah.
Kai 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 kai, dakata. Wallahi ka shiga hankalinka, ka ƙara zuwa kai min irin wannan magana.
Haka nake son ki gari ƙawata.
To ya zan yi? Ni ina so na rabu da yarinyar nan, amma wasu dalilai kawai nake dubawa su suka hana ni rabu da ita.
Wallahi ba zan auri yarinyar nan ba, na haƙura na fasa. Kawai su damu ƴaƴan ƙananan mutane.
Na fi son Ladingo da kai.
Ki ci mutuncinsa, ki ɗaga mai hankali wallahi, ki hargitsa gidan.
Da za ki ce miji ba zai aure ba, dama kun yi alƙawarin cewa ba zai aure ki ba. Uwarsa ce ke?
Ladidi, Ladidi, ki bi ni a hankali. Na rantse da Allah ina gab da ɗaukan mataki a kanki.
To ka sake ni mana, sai me?
Ka saki Ladingo? Ai ne ka sake ni Ladingo, gara ka mutu.
Gwara na mutu? Aure sai na yi, ba wanda ya isa hana ni. Kowaye ba aurewa aka aure ki?
Matukar ina raye a duniyan nan ba za ka yi aure ba.
Kar ki ɗauka kin yi nasara abin da kika yi. Wallahi tallahi ne yin aure ke ba ki hana ni yin aure.
Wai kai wani irin lusarin namiji ne, wani yana ce maka saki mata.
Wai ke ba ta jin magana ne, idan ruwanki?
Kar ka ƙara kirana da jahila.
To ake munafuka ce.
Ai wallahi ni zan ce na yi da na sanin aurenka. Me ake ci a gidan naka banda yar kura?
Ba zan sake ta ba.
Na rantse da Allah, duk ranar da wannan yarinyar ta ƙara zuwa gidana sai ne mata abin da za ta koma ga Allah ba ta manta da sunana ba.
Kin ga mace ce.
To wallahi tallahi sai ka bani canji na, bari ka ga.
Kai kai, eh, a ma a a a